Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Allah ka kara ma annabi ɗaukaka da karama. To, a ‘yan uwa masu bibiyan mu da sauraron mu a wannan tasha ta mu mai albarka, ko kuma wannan jami'a, ko wannan zaure namu, Ubangiji Allah ya taimake mu da rahamarsa, waɗanda suke cikin wani hali na wahala Allah ya fitar da su. To ‘yan uwa, muna nan muna ci gaba da tattaunawa dangane da abin da ya shafi fannin siyasa. Wato siyasa abu ne mai kyau tabbas, amma gaskiya mu dai, especially Afirka, gaskiya an maida siyasa wani ana mata mummunar fahimta. Na farko, masu mulkin sun san yadda abin yake, wasunsu kuma suna tafiya da abin ne a cikin duhu, amma majority ana son duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Ba zai yiwu kafin ka hau mulki kullum kana nan kana buri, kana addu'a Allah ya baka ka taimaki mutane, kuma ran da Allah ya baka sai ka zama waɗannan mutanen su ne abokanan gabanka. Sannan malamai, ku ji tsoron Allah. Wallahi wallahi, banda taimako da kuke bayarwa, kuke ba da kanku a inda bai kamata ba, wallahi ba za a dinga yi wa al'umma irin wannan cin mutuncin ba. Kuma ka ga yaudara lokacin siyasa, ka ga mutum wanda mutane suke kallon shi da kima, ana kallon shi a matsayin babban malami a ƙasa, sai su fito saboda rashin kunya da rashin mutunci, wai ka ji mutum ya fito yana "Muslim Muslim, Muslim Muslim." To Muslim Muslim a ina? Ka zo ka saka mutane sun zaɓi ra'ayinka, kuma daga baya in ka ga rashin adalci ya fito, ba ku shirya wani tsari wanda za ku iya gaya wa wannan gwamnatin gaskiya akan yadda za a yi su taimaki wannan al'umman ba. Shi fa mutum fa jagora ana son ya zamanto kowanne nauyi na al'umma yana kansa. Inda su masu mulkin suke jagorori ne na al'umma, kun fi su nauyi, ku kuma jagororin Allah ne fa a cikin al'umma. Ku ne za ku nuna wa mutane hanyar Allah, kuma ku kuke dilmiya su cikin musifa. Shi Allah fa cewa yi "Wajahidu fi sabilihi", ka yi jihadi akan hanyar shi. Idan kai hakan, la'allakum, ana sa tsammanin tuflihuna, in kai don Allah zaka samu babban rabo. Ka gani, ka duba Alqur'ani kakab da Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, sai ya ce hudan, sai ya ce menene? Lil muttaqina. Ya ce hudan ga me? Ya ce hudan lil muttaqina, ga masu me? Ga masu jin tsoron Allah. Su ne me? Allazina yuminuna bil gaibi. Menene gaibin ne? Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To yunfiquna nan, wa mimma razaqnahum yunfiquna nan, ciyar wannan ma kun hana a yi ta. Yanzu dai mun a nan unguwan, sai ka zagaye unguwan ba ka ga inda ake cin abinci a waje ba. Yanzu wani yunwa ya ta kashe shi, bai san ina zai je ya samu ya sa hannu ya ci abinci ba. Abin ya zama zalunci, ya zama kuma mutanen nan ku yadda kuke tasowa ku yi zanga-zanga sanda ake neman zaɓe, kuna musu kamfe, ya kamata sanda aka shiga wahala ku fito ku cika Najeriya nan ko ina da maganganu akan cewa dole fa ai wa jama'an ku adalci. Amma kan ayi zaɓe za ku yi ta rashin kunya, kowa ya fito, da wanda ya isa da wanda ma bai isa ba. Ai wannan zaɓe mutane su fito. To yanzu kuma ita ma gwamnatin sai ku gaya mata ta fito ta ji tsoron Allah, ta taimaki jama'a, kuma ku cika ko ina da ko ina kamar yadda kuke musu. Ba daidai ba ne abin da kuke yi. Wallahi Allah zai kama ku. Allah ya yi alkawari duk wanda ya cuci wani, la yukliful mi'ada, ba zai canza ba. Duk kuma wanda ya cuci wani da misƙala zarratin, Allah ya ɗauki alkawarin sai ya rama masa. To saboda haka ku ji tsoron Allah. Hakkin ku na nan akan menene sana'ar wane, menene aikin wane, ku je ku sa masa idanu. Wace ƙungiya me take, ku sa mata idanu. Duk waye aike ku nan? Shi fa Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ka duba fa da kyau, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ijtanibu kasiran min dhann. Domin me? Inna ba'da dhanni ismun. Sai ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Domin me? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahama akihi mayitan fakarihtumu wattaqullaha. Ku ji tsoron Allah bayan Allah, ku kyautata wa mutane da suke muku biyayya, suke bin ku saboda sanin da Allah ya baku. Mutane nawa ne suka fi ka ƙarfi a unguwarku, amma saboda shugabanci ba girma ba ne. Kai yanzu a ce Najeriya nan gaba ɗaya a ƙarƙashin ka take, in banda Allah ne ke tara mutane su ma da'a, mulki wani abu ne daga Allah, kai ka isa ka ce wai zaka juya Najeriya gaba ɗaya? Iya gidanka ma ya fi ƙarfinka.
Matarka ma ga ta nan, wani lokaci in ta ce kaza dole a yi, ballantana ka ce wai Najeriya za ka mulka duka. To wallahi ku ji tsoron Allah. Saboda menene? Allah ya ce ijtanibu kasiran min dhanni, ku nisanci mafiya yawa daga cikin zato. Domin me? Inna ba'adha dhanni ismun, shi zato laifi ne. Sannan me? A ƙarshen wannan aya Allah yake cewa ku ji tsoron dukkanin abin da za ku dinga yi, domin menene? Kar ya zama wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, sai kai ta bin ƙididdiga ka gano me wane yake. Waye aike ka? Manzon Allah ma da Allah ya aiko shi da gaskiya cewa yayi laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Can wani guri ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To kai waye aiko ka? Dole sai ka hirye da duniya ne? Kai saboda Allah man ka huta, kai iya abin da kai ka tafi. Saboda haka wannan abin da kuke ba daidai bane. Wala tajassasu, kuma kada ka yawaita bincike mai wane mai wane, ina ruwanka? Saboda haka za mu takaita a nan gurin. Idan Allah ya kai mu gaba za mu ci gaba da wannan abubuwa yadda ya kamata, saboda ƙara taimaka da amfanar da mutane, sannan kuma mutane su ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah nan ba a riga yake ba. Dan kullum ka je ka sa rigar naira miliyan 10, Allah ba ruwan shi da kai. Kafi batun rafiya, akwai ranar da za ta zo idan aka je illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je gurin Allah da zuciya mai kyau. Kai kake tunanin wai ka fito kana wai kai ba talaka bane, ina ruwan Allah da talauci? To Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sanya mana albarka a wannan ƙasa tamu, Allah ka sa mu zauna lafiya. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin.